Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لها غيرك فيها شيئا. Haka ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Tsangayar Africa TV, a shirin mu na fiqh mataki na farko, ina mana sallama in ta'addi musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasin da ya gabata mun tattauna akan shafa akan khuffi, shafa akan wato safa, da shafa akan jawabi, da shafa akan rawani, da shafa akan mayafi na mata, abun rufe kai, hijabi, da kuma shafa akan magani da aka ɗora a gaɓar alwala wanda lalura ta sa aka sanya shi. Sannan muka fara magana akan wanka da menene wanka da abubuwan da suke wajabta wanka. Muka fara akan abubuwan da suke wajabta wanka: na farko fitar da maniyyi, na biyu wato haɗuwan al'auran mace da namiji, na uku haila. A nan muka tsaya a darasin da ya gabata. Yau za mu ci gaba da abubuwan da suke wato wajabta wanka, shine nifasi. Nifas, abin da ake cewa nifasi shine jini wanda ke fita tare da wato haihuwa, ko kuma bayan an haihu, ko kuma kafin haihuwa da kwana ɗaya da kwana biyu ya zo tare da ruwan naƙuda. Wannan shi ake cewa nifasi. Idan kafin haihuwa da kwana ɗaya ko kwana biyu naƙuda ta haɗe da ruwan naƙuda da jini ne zuwa, to wannan za a iya ɗaukan shi jinin nifasi ne. Ma'ana mace za ta iya barin sallah. So amma saboda gudun cewa kada kuma naƙudan ta ɗauki lokaci bata zo ba, ya zama wani jini ne na ciwo ya zo, so mafi inganci da kewayewa mu ɗauki cewa bayan an haihu jinin da yake zuba shine wanda za mu kwatanta cewa jinin nifasi, daga nan za a daina sallah da duk ibadun da nifasi yake hanawa. Amma kafin nan, sai idan ya zo da dalilai da dama wa'inda yake nuna cewa ga haihuwa nan gab, likitoci suna iya ganewa, to wannan tun lokacin idan ba ta yi sallah ba, ba laifi, domin ya haɗu da jini na nifasi. Shi yasa wasu malamai suke cewa kafin. Amma za ka ga wasu malamai da yawa, musamman fuqaha'ul malikiya, ba sa ɗaukar wannan kafin, suna cewa shi ne jinin da ke zuwa aqibal wulada, bayan an haihu, domin shi ya fi kewayewa. Domin takan yi jini ya fara zuwa, ruwa ya fara zuwa na naƙuda kwana ɗaya kwana biyu ma kuma haihuwan bata zo ba. So kun ga har yanzu tana cikin tsarkinta. So wannan shi ne. To don haka, amma jinin da ke zuwa lokacin da ana da ciki da waye, to shi bai ɗaukan jinin nifasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nifasi nau'i ne, haida nau'i ne nifasi anufisti. Kenan dai idan jini ya fito daga mahaifan mace, shi ma yana wajabta wanka. Malamai sun yi ijma'i akan cewa wajibi ne idan mace jinin biƙinta ya ɗauke za ta yi wanka. Abu na biyar da ke wajabta wanka shine mutuwa. Amma wannan wajabcin yana ratayuwa ne ga waɗanda suke raye, su waɗanda za su yi mashi wanka. Dole ne wasu daga cikin musulmi su tashi su yi wa mamacin musulmi wanka. Ba zai yi su mashi haka ba, idan ba su yi ba sun yi laifi. Shi kam tashi ta ƙare, ba wani wajibi a kan shi. Allah ya sa mu cika da imani, amma waɗanda suke raye dole su mashi wanka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi wa 'yar shi Zainab wanka, ya ce su wanke ta uku ko biyar ko sama da haka da ruwa da magarya, ya ce ku sanya turaren kafur a ƙarshe. Haka wani mutum dabba shi, taguwan shi ta faɗo da shi ƙasa ta danne shi ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a mashi wanka. To don haka wannan wanka wajibi ne ga wanda ya mutu. Ɗan tayi, yaron da za a yi ɓari, idan dai ba an hura mai rai ba, so ba sai an mashi wanka ba. Wasu ma sun ce idan an hura mai rai bayan shekara wata 4, to za a iya mashi wanka. Daga cikin abubuwan da suke wajabta wanka na shida shine musuluntan kafiri. Idan kafiri ya musulunta ya shiga musulunci, so zai je yi wanka. Wannan kuma kamar yadda Ibn Munzir ya faɗa, ya zama ijma'i wajen malamai.
Saboda hadisin Qais bin Asim cewa da ya musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi wanka da ruwa da magarya. Haka Thumama bin Asalin da ya musulunta, a wani hadisi ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi a riwaya Ahmad da Ibn Hibban, a wani kuma hadisin cewa shi ya je ya yi wanka da kanshi ba tare da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma dai a ƙarshe ijma'i ne wajen malamai cewa za a yi wanka idan mutum ya musulunta zai je yi wanka, ya zama ba wani yanzu saɓani a cikin al'amarin. Wannan su ne wanka na wajibi kenan: fitan mani, haɗuwan al'aura biyu, haida, nifasi, mamaci a mashi wanka, sannan wanda ya musulunta wato shi ma yi wanka. Wayannan su ne wanka guda shida waɗanda suke wajibai. Wannan malamai sun ittifaqi duka wajibai ne. Akwai wankan da yake mustahabbi ko kuma sunna. Daga ciki shine wanka na juma'a, wanda shi ya fi ƙarfi a cikinsu, wanda wasu malamai suna ganin shi wajibi, amma dai a'immal arba'a dukkan sun tafi akan cewa wanka ne na sunna. Shine na farko. Sannan wanka wanda za a yi wa mamaci idan wato wanda ya yi wa mamaci wanka ya yi wanka. Akwai hadisi wasu malamai sun inganta shi cewa wanda ya wanke mamaci to shi ma ya wanka a matsayin babi na mustahabbi. Wanda ya farfado daga maye an so yi wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da rashin lafiya, afwan, wanda ya farfado daga suma ba maye ba, wanda ya farfado daga suma ya wajaba ko kuma mustahabbi ne gare shi yayi wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da rashin lafiya ta yi mai tsanani, yana suma, yana so ya tafi wajen sallah, yakan ce a sanya mashi ruwa a wani baho wanda ake zuba mashi ya yi wanka, a zuba a kan shi. Haka ya dinga yi har lokacin da ya samu ya fita sallah. A nan malamai suka gano cewa wanda ya suma idan ya farfado an so mustahabbi ya yi wanka. Haka wanda ya farfado daga hauka shi ma mustahabbi ne ya wanka, domin idan dai wankan wanda ke cikin wato suma, to min babu aula wanda ya yi hauka. Sannan wanka na duk sati mutum ya samu ya yi wanka sau ɗaya, wannan wasu malamai sun sa cikin wanka na mustahabbi wanda ake yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqun ala kulli muslim fi kulli sab'ati ayyam yaghsilu fiha jasad ra'sahu wa badanahu. Haƙƙi ne akan kowane musulmi duk bayan kwana 7 ya tabbatar da ya yi wankan da zai wanke kanshi da sauran jikin shi, ma'ana aƙalla shi cikin kwana 7. Kada ka zama kwana 7 ya wuce baka yi wanka ba. So akwai kuma wanka wanda yake na idi. Wankan idi shi ma wanka ne mustahabbi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa kaya yana yin ado. Cika ado shine mutum ya yi wanka. Wannan shine wanka waɗanda ya zo wanda suke mustahabbai wanda malamai suka ambata. To yanzu mun san abubuwan da suke wajabtar da wanka, mun san abubuwan da suke sa a yi wanka na sunna ko na mustahabbi. Sai mu san yaya ake yin wanka, me siffan yin wanka. Don haka farko akwai abubuwa ga su haka. Zai fara daga niyya. Niyya ita ce farko da za ka yi, domin duk wani aiki sai da niyya. So ba wanka ba ne wanda za ka wanke jikinka kawai ka fito da niyyan ka ji sanyi, da niyyan zafi ya yi yawa, da niyyan ka yi datti, da niyyan ka yi aiki, da niyyan ka ji jikinka yana tashi. Don haka niyya ita ce ta farko. Sannan wanke tafukanka, hannayenka so uku. Sannan mutum ya wanke gaba gare shi so uku ko kuma so ɗaya ko kuma yadda ya tsaftace shi. Na huɗu, yin alwala irin alwala ta sallah. Kenan ka yi niyya, ka wanke tafukanka so uku, ka wanke al'auranka, sannan za ka yi alwala irin ta sallah. Bayan ka gama alwala irin ta sallah, sai ka ɗibi ruwa ka kwarara wa kanka a so uku, ka tabbatar da ka tsatsefe kai.
Musamman mata, a zuba ruwa a daddanna kai sosai ruwa ya shiga ko'ina. Na shida shine bayan ka yi wannan, ka yi niyya, ka wanke hannu sau uku, ka wanke al'auranka, ka yi alwala irin ta sallah, sannan kuma ka zuba wa kanka ruwa sosai ya jiƙa da ruwa, sannan sai ka game sauran jikinka gaba ɗaya da ruwa. Ka fara daga sashen dama sannan ka koma sashen hagu. Wannan shine a taƙaice wanka. So don haka wanka ba wata wahala yake da shi ba, na addini yana da sauƙi kamar yadda muka ambata. Cikin sauƙi niyya, ka wanke tafukanka, ka wanke al'auranka, ka yi alwala, sannan ka wanke kanka sau uku, ka tabbatar da ruwa ya shiga, sannan ka kwara wa jikinka ruwa. Shi kenan ka gama yin wanka na shari'a. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka, haka matan shi suka gani yana yi, kuma haka ya koyar da sahabban shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wankan nan malamai sukan kasa shi kashi biyu. Suna cewa akwai gusul ɗin da yake mujizi, akwai wanda yake kuma wato kamil. Akwai wanka wanda yake kamilalle, shine wanda muka ambata, ma'ana ka bi shi daki-daki, ka yi niyya, ka wanke hannunka sau uku kafin ka sa cikin ruwa, ka wanke gabanka, ka yi alwala, alwala irin ta sallah, sannan ka wanke kanka zuwa kanka ruwa sau uku, sannan kuma ka kwara wa jikinka ruwa gaba ɗaya, ka fara da dama, sannan ka biyanta da hagu. Wannan shine a taƙaice yadda ake wanka kamili. Amma wanka mujzi'i kuwa shine suke cewa wankan da mutum ya tashi ya ɗora kai niyya, ka shiga cikin dish ko kuma wato ruwa inda ruwa zai zuba gare ka, shawa gaba ɗaya ka game jikinka da shi ko da baka yi alwala ba. Sannan kuma duk wanda ruwa ya nutse da niyya, malamai sun ce wankan shi ya inganta, ya zama ruwan ya game ka gaba ɗaya ya nutse ka ciki, kamar ruwan swimming pool ko kuma ruwan gulbi ka shiga da niyyan za ka yi wanka. To malamai sun ce wannan wankan ya isa domin ana da yaƙinin ya game dukkan jikinka. Kuma abin da ake so a cikin wanka shine ta'mim jami'il jasad, gamewan dukkan jiki da ruwa. Wannan shine a taƙaice kuma a dunƙule tare da wato bayani akan sifar wanka ta shari'a. Duk wankan da muka ambata, da wankan mutuwa, da wankan da yake wajibi, da wankan da yake mustahabbi, kala ɗaya ne, niyya kawai ta bambanta. Idan za ka yi na janaba, ka ƙudurta na janaba za ka yi. Idan za ka yi na haila, za ki yi na haila, ki san na haila za ki yi. Idan na nifasi, ki san na nifasi za ka yi. An gane wanda ya koma musulunta ya san zai yi wanka ne na shiga musulunci, da ke wasu malamai sun ce ya yi niyyan ɗauke janaba, saboda idan baligi ne yana da janaba ko ta mafarki ko ta saduwa ko kaza, wanda duk bai yi wanka ba, sai mata wannan niyya ɗin cewa ya ɗauke janaba a kan shi. So don haka wannan shi ne. Sauran kuma wanka na juma'a da waye da sauransu. Jayyid. Wankan da yake hadath ɗin da yake hadathul akbar yana ɗauke hadathul asghar. Ma'ana idan mutum ya yi wanka ko da bai yi alwala ba a cikin wankan nan, in dai wanka na wajibi ne, su malamai sun ce yana ɗauke mashi alwala, ba sai ya yi ba idan ya fito. Matuƙar bai shafi al'auran shi ba, ga malamai yadda suka ƙara cewa shafa al'aura yana wa alwala musamman ga namiji. So don haka wannan alwalan da ya yi, wannan wankan da ya yi ta ɗauke mashi alhadath al'asghar. Sannan kuma idan yana da wanka biyu ya haɗan mashi, akwai wanka na mustahabbi, akwai wanka na wajibi. Ma'ana yana da janaba kuma yana so ya je idi, ko kuma yana so ya yi wanka na wato juma'a ga waɗanda suke ganin sunna ne misali, to idan ya yi niyyar na janaba ya ɗauke mashi wannan ƙaramin wanka. Amma idan ya yi niyyar ƙaramin, wato wanda yake na sunna, to ba zai ɗauke wanda yake babba na wanka ba. Wannan shine bayani akan wanka a cikin fiƙihu da abin da malamai suka ambata. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Gaban mu ta gaba shine taimama. Kun ga muna zuwa daki-daki tun daga najasa ko kuma hadasi babba da ƙarami, da najasa da wane ruwa ake iya kawar da shi, muka gangaro zuwa ga alwala da farillai da sunnoni, muka gangaro zuwa ga shafa akan huffi da sauransu, sannan muka gangaro zuwa wanka.
Yanzu kuma za mu shiga taimama. Taimama, abin da ake cewa taimama a lokaci a tayammum ana nufin nufa. Wala tayammamul khabith, ka nufi wani abu, shi ake cewa taimama. Amma a shari'ance idan aka ce taimama shine shafan fuska da hannu da ƙasa akan wani tsari da shari'a ta sanya domin yin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Taimama tana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da bai ba kowace al'umma ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda biyar ba a ba wani annabi kafina su ba. An taimake ni na farko, an taimake ni da sanya tsoro a zukatan maƙiya kafin in kai wajen su da wato tafiyan wata ɗaya. Na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙasa ta zama mun wajen sallah, duk inda sallah ta kama za mu yi, sannan kuma ta zama mai tsalki, wato idan mutum ya rasa ruwa ko kuma baya iya taɓa ruwa, ko yana jin tsoron taɓa ruwa saboda wata illa da yake tunani za ta same shi, to ya yi amfani da ƙasa zai isan masa. Taimama abin da yasa aka jinkirta ta cewa sai bayan wanka aka yi magana a kanta, domin ita tana makwafin wanka tare da alwala gaba ɗaya. Kenan ma'ana idan mutum ya rasa ruwan da zai yi alwala ko zai yi wanka gaba ɗaya, ya halatta, shari'a ta sa mashi cewa zai iya taimama. Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa walam tajidu ma'an fatayammamu, idan ba ku samu ruwa ba ku yi taimama. Ya nuna cewa sai ka gama neman ruwan nan, ka wahala kanka wajen neman ruwa, sannan za ka yi taimama. Kada ka zo kawai za ka zo masallaci ka ga ba ruwa kawai ka ce ka yi taimama. Ƙila yana nan a makwabta, ƙila yana nan a shago, ƙila akwai na fiye wata za ka iya bayarwa ₦5, ruwan bai kai tsadan da za a ce ba za ka iya saya ba. So Allah subhanahu wa ta'ala cewa falam tajidu ma'a, idan ba ku samu ruwa ba. So don haka sai an nemi ruwa ne, idan ba a samu ba sannan za a yi taimama. Yaushe ne taimama take kama ko kuma aka shar'anta shari'a ta ba da dama a yi taimama? Ana yin taimama idan mutum ya kasa amfani da ruwa, ko dai a haƙiƙance ko kuma a hukunce. Ma'ana a haƙiƙance shine ya zama a sahara ba ruwan nan, ko kuma an sa shi ɗaki an kulle, ko gida inda ba ruwa, ko kuma hanyar da ruwan ko kuma inda ruwan yake yana da nisa sosai da ba zai iya kaiwa ba. To wannan kun ga haƙiƙani ba ruwa, don haka bayan da za a iya amfani da ruwa domin ba ruwan gaba ɗaya, ko kuma yana nisan da ba zai iya zuwa ba. Akwai kuma inda za mu hukunta mashi cewa a'a, ruwan nan akwai, amma shi ne ba zai iya amfani da su ba, ko dai yana gudun cuta a jikin shi, ko kuma yana da buƙata, ma'ana bai da lafiya, idan ya taɓa cuta za ta ƙaru ko cuta za ta samu, ko kuma yana da buƙatar shan ruwan nan, idan ya sha shi babu wani da zai yi ta alwala da shi, kuma idan ya yi alwala da shi ba wanda zai sha, to dole ya gabatar da sha domin saving ɗin rayuwan shi, ko tsananin sanyi, ko kuma yana jin tsoron cutarwa ba a jikin shi ba da bai da lafiya, a'a wani abu ya samu dukiyar shi, akwai ruwa amma ga 'yan fashi can, in ya je ya taɓa ruwan nan tabbas zai iya shiga cikin matsala. Bal wasu malamai suna ganin idan mace ce amma wajen da ruwan ne ke akwai fasikai da za su iya gaya mata maganan banza ko maganan batsa ko cutar da ita, to za ta iya yin taimama ba tare da ta je wajen wannan ruwa ba. Ana iya yin taimama kuma ba kawai a ibada ta wajibi ba kamar sallan farilla, har mustahabbi, domin idan mutum zai zuwa ya nafila to zai iya yin taimama sannan yayi. To da me ake taimama? Bi me yakunu taimam? Taimama ana yin ta ne da ƙasa. Yakunu taimam bi turabin tahurun ghubarun ya'laqu bil yadi in wujid. Samu ƙasa wadda za a iya cewa ƙasa ce wannan da in an taɓa wani ɓurɓushin to ƙasa zai maƙale a hannunka. So ana iya da shi. Idan kuma ba a samu ƙasa ba, za a yi amfani da duk yashi, rairayi, dutse, duka wannan za a iya amfani da shi. Abin da ya sa muka ce ƙasa nan saboda akwai malaman da suke ganin sai turab domin a fita cikin khilaf, amma duk abin da ke a bayan ƙasa, to za a iya yin taimama da shi wanda yake haɗe da ita kuma ba a canza shi da wata halitta ba, sannan ya kasance mai tsarki. Domin Allah cewa fatayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama da wuri bagire wanda yake mai tsarki. Jayid, yana daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa taimama tana ɗauke hadasi ɗaukewa ta ɗan lokaci kafin mutum ya samu ruwa. Idan mutum ya samu ruwa dole zai yi alwala ko zai yi wanka ga abin da zai gabata. Sallolin da suka yayi, amma nan abin da zai gabata zai yi wanka ya alwala domin ya ci gaba da rayuwar shi. Ba zai ce a ko na samu ruwa ai na riga na yi taimama ba. A'a, idan ka samu ruwa za ka yi wanka, idan ka samu ruwa za ka yi alwala. Malamai sun yi saɓani idan ya yi taimama zai yi duk sauran ibadu ko kuma zai yi ibada farilla ɗaya biyu ko farilla ɗaya kawai zai yi, wata masu ya ƙara yi kuma zai yi nafila ko ba zai yi nafila ba. Amma mafi rinjaye rubama shine mutum zai iya taimama ya yi ibadun shi a matsayin ya yi alwala, ba ta karyewa sai lokacin da ya samu ruwa. Farillan taimama, niyya ta farko ta zuciya, mutum ya niyya, ko mun sha maimaitawa cewa ba a yin komai sai da niyya. Na biyu shine ya sa tafukan shi, ya taɓo shafan tafukan shi, wato dama, ya shafi dama farko sannan ya shafi hagu. Bayan ya yi niyya ya taɓo ƙasa sannan ya yi afwan, bayan ya yi niyya ya taɓo ƙasa sai ya shafi fuskan shi sannan kuma ya shafi tafukan shi. Tartib, jerantawa, mutum zai fara shafan fuska ne sannan ya shafi hannu kamar yadda ya zo, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskanku da hannuwanku. So don haka idan mutum ya taɓo ƙasan nan farko abin da zai fara yi shine bayan ya kakkaɓe sai ya shafi fuskan shi sannan kuma ya shafi hannun shi. Ana magana akan cewa idan mutum ya ji tsoron fitar lokaci, shi zai iya taimama ko wanka ko ya taimama. Amma abin da ya fi rinjaye shine mutum zai yi alwala ya yi wanka ko da kuwa ya ji tsoron fitar lokaci. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Akwai waɗanda suke cewa a'a, zai yi taimama domin ya samu sallah, domin in ya shiga wanka zai yi, amma dai mafi rinjaye zai tsaya ya wanka sannan kuma in alwala ce kuma ya alwala. Don haka wannan su ne farillan taimama: niyya, shafan fuska, shafan hannu, sannan jeranta su. Yanda ake yin taimama shine za ka bugi hannunka da ƙasa, sannan kuma an so ka kakkaɓe. Idan ka kakkaɓe na biyu, ka kakkaɓe domin kada wani datti ya cutar da kai, sannan sai ka shafi fuskanka, sannan kuma ka shafi zahir, wato nan wajen hannunka da ciki, sannan shi ma wannan waje da ciki. So ka gama taimama kenan. Kenan mutum ya taɓo ƙasa ya yi haka, sannan ya shafi fuskan shi, sannan ya shafi wannan, shi kenan ka gama taimama, za ka tashi ka yi sallah. Malamai suka ce idan ya rasa ruwa gaba ɗaya, ya rasa ƙasa kuma, kamar an rufe shi wajen da ba ƙasa, tiles ne gaba ɗaya sannan ba ruwa, ko yana saman bishiyan da ba ƙasa ba ruwa, so zai yi sallah akan yanda halin shi yake saboda kiyaye lokaci. Wasu malamai suka ce zai maimaita sallah, suka ce ba zai maimaita sallah ba. An san wannan matsalan da faƙir tahurain a wajen malaman fiqh, wanda ya rasa duk abubuwan da ake tsarki da su guda biyu, wato ƙasa da ruwa. Jayid, idan mutum ya samu ruwa ko dai ya same shi kafin ya fara sallah, dole ya alwala. Bayan ya niyya taimama sai ya samu ruwa kafin ya fara sallah, ko har ya yi taimaman kafin ya kabbata sallah sai ga ruwa, to dole ya zo ya yi alwala. Bayan ya yi sallah wannan bai da wani laifi, sallar shi ta yi. Na uku, yana tsakiyar sallah a samu ruwa, ko ya tuna cewa ai ya aje shi a wani wuri ne bai gan shi ba. Don haka yana samun ruwan nan dole ya tsinke sallan nan ya zo ya taimama sannan ya ci gaba, domin shi ne wajibin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mashi.
Wannan shine darasinmu akan taimama. A cikin wannan darasi mun ƙarasa abubuwan da suka wajabci wanka, suke wajabta wanka. Sannan muka yi magana akan mustahabbai, wanka wanda yake mustahabbi. Sannan kuma muka yi magana akan sifan wanka a shari'ar musulunci. Sannan muka yi magana akan taimama da farillanta da kuma yadda ake yin taimama a shari'a. Ko da yaushe ɗan uwa, yi ƙoƙari ka nemi ilimin addininka. Mutuwa ta same ka ta isko cewa kana neman ilimin addinin Allah, ba ka yi watsi da shari'a ba, wannan shine abin da ya wajaba gare ka. Ilimi ne yana da sauƙi kuma Allah ya sauƙaƙe shi. Yi ƙoƙari duk yanda za ka yi ya zama kana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ilimi ba a cikin jahilci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya datar da mu, ya kuma shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya ba mu fahimta a cikin addinin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.